Masu kallon mu, za ku saurari labaran matashiya. Farko ga kanin labaran. Shirin ba da ilimi kyauta a jihar Kano abin koyi ne ga sauran jihohi. Ofishin ajiye takardun jarabawa ya ƙone ƙurmus a kwalejin tarayya da ke jihar Kano. Ƙungiyar ƙwadago ta shirya tsunduma yajin aiki a gobe Talata. Taho mu gama tsakanin motar safa da jirgin ƙasa ya yi sanadin mutuwar mutane takwas. Kayan labaran ke kuka saurara, yanzu ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Hassan. A yau muna Litinin 16 ga watan Safar shekarar 1441, wanda ya daidai da 15 ga watan Oktoba 2019. Shirin bayar da ilimi kyauta kuma dole a jihar Kano abin koyi ne ga sauran jihohi. Ga sharhin da jaridar da Guardian ta yi, wanda babban sakataren yaɗa labaran gwamna Kano Malam Abba Anwar ya fassara, Abubakar Murtala Ibrahim zai karanto.
A daidai tsakiyar kamfen na kyamar ilimin zamani, wato ilimin boko, wanda wata ƙungiyar 'yan ta'adda suke yi a wasu jihohin Arewa, sai gashi jihar Kano a arewa maso yammacin wannan ƙasa sun fito da wani tsari na tilastawar zuwa makarantar firamare da kuma sakandare wanda ya zama to kyauta. Hakan ba ƙaramar hoɓɓasa ba ce wacce take neman samun kwaikwayo daga ɗaukacin jihohin Arewa. Ya kamata jihohin nan su yi koyi da jihar Kano kan wannan babban al'amari da jihar ta saka a gaba. Wannan babban al'amari da aka kaddamar a jihar Kano a kwanakin baya ya samu halartar mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da ƙwararru a harkar ilimi da manyan masana a harkar ilimi da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na duniya. Cikin waɗanda suka samu halartar wancan bikin ƙaddamarwa har da jakadun ƙasashe kamar su Saudiya, ƙasar Masar da ƙasar Amurka da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma sauransu. Daga cikin wakilan manyan ƙungiyoyin nan na ƙasa da ƙasa da akwai DFID, UNESCO, USAID da sauran irinsu, waɗanda kowannensu ya nuna cewa a shirye yake ya ba da dukkanin goyon baya 100% wajen ganin wannan gagarumin shiri ya samu nasara. Lokacin bikin, a jawabinsa, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce babban dalilin yin wannan taro na ilmantarwa kan wannan manufa da gwamnatinsa ta shine saboda ana so a tattauna yadda za a samar da hanyoyin aiwatar da wannan manufa ba tare da samun wani tsaiko ba. Ya kuma ƙara tabbatar da cewar shi wannan shiri yana daga cikin alƙawarurrukan da ya ɗaukar wa al'ummar jihar Kano a yayin da ake rantsar da shi lokacin da ya dawo kan karagar mulki a karo na biyu. A lokacin ne ya ambata cewa wannan gwamnati ta ɗauki aniyar aiwatar da shirin bayar da ilimi kyauta kuma dole a matakin firamare da sakandare. Kuma yadda aka samu halartar manyan jakadu da kusoshin manyan ƙungiyoyin bayar da tallafi na ƙasa da ƙasa yana nuni da cewa wannan gagarumin aiki da gwamna Ganduje ya ɗauko ba shi kaɗai ba ne zai fuskanci wannan abu da niyyar magance dukkanin matsalar da take tattare da shi. Kuma lallai jihar Kano ƙarƙashin Ganduje ba ƙaramin hoɓɓasa ta yi ba. Wannan kuma shine yake nuna ɗaura ɗamara ta gaske da wannan gwamnati ta yi, tare da tabbacin cewa an shirya tsaf domin samar da nasarar shirin. Duka dai saboda a yi maganin babban matsalar nan ta mayar da yara makaranta waɗanda suka cika shekarun shiga makaranta. Akwai ciwo da takaici idan muka kalli alƙalman da suke sanannu cewa Najeriya tana da sama da miliyan da 500,000 waɗanda ba sa zuwa makaranta. Mafi munin kuma shine idan aka yi la'akari da cewa kashi 60 daga cikinsu yara mata ne. Sa'an nan kuma yara miliyan 8 ne suka fito daga arewacin wannan ƙasa, tare da cewar kaso mafi yawa daga cikinsu daga jihar Kano suke, wato ana maganar sama da yara miliyan 3 kenan. Amma fa bincike daga baya ya nuna cewa akwai da yawa daga ciki waɗanda almajirai ne waɗanda suka fito daga makwabtan ƙasar nan, wato Nijar da Kamaru da Chadi. Saboda a samu maganin wannan matsala kacokan, ya kamata a ce an samu wannan shiri na doka wanda jihohin Arewa za su yi haɗin gwiwa wajen magance wannan matsala. Kamar dai yadda a kullum gwamna Ganduje yake kira da samar da wata haɗaɗɗiyar hanyar makiyaya daga jihohi a haɗe su, wanda a dalilin samar da wata mafita mai ɗorewa kan harkar almajiranci da magance rashin zuwa makaranta ga yara, gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamiti na musamman. Gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamiti na musamman na ganin an aiwatar da gudanar da wannan manufa miƙaƙƙiya. Yin hakan kuma zai inganta wani shiri ne na musamman da tsarin nan mai kula da shirin inganta rayuwar yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ƙarƙashin wani shiri na musamman na ganin an ƙara inganta samar da ilimi na yara da aka mayar zuwa makaranta, wato BESDA. Tattare da wannan kuma akwai ɗaya shirin na inganta harkar karatun tsangayu da islamiyoyi, wanda a halin da ake ciki akwai ire-iren waɗannan makarantu sun kai 13,619, wanda suna da yara ɗalibai sama da miliyan 2.5.
Kuma saboda a tafiyar da wannan shiri cikin nasara da kulawa ta musamman, hakan ya sa gwamnatin jihar Kano ta samar da wata hukuma wadda ke kula da makarantun ƙur'anai da Islamiyya, wanda hakan wata miƙaƙƙiyar hanya ce kuma ingantacciya wadda za ta kula da ingancin tafiyar da harkokin makarantu da kuma maganin duk wani ƙalubale da zai iya tasowa. Kamar yadda rahotanni suka same mu, an bayyana cewar gwamnatin jihar Kano ta soke biyan duk wani kuɗin makarantar sakandare da iyayen ɗalibai ke biya tun daga watan Satumba 2019. Haka kuma yanzu gwamnatin ce za ta ringa biyan kuɗaɗen kula da waɗannan makarantu. Yawan makarantun ya kai 1,180 da ɗalibai guda 834,366, kuma yadda lissafin yake, gwamnatin za ta kashe naira miliyan 200 a duk wata, wanda hakan shine yake nuna cewar a shekara za a kashe naira miliyan 2,000 da miliyan 400. Shi fa wannan shiri na bayar da ilimi kyauta kuma dole yana da matuƙar amfani ga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman saboda wasu bayyanannun dalilai. Misalin shekaru 3 kenan yau cif bayan gabatar da shirin nan na tabbatuwar muradin ƙarni na huɗu, har zuwa yanzu babu wata gagarumar nasara da za a ce an samu wajen rage yawan yara da suke gararan ba a kan tituna ba tare da zuwa makaranta ba, tare da matasa da kuma waɗanda suka ɗan tasa. Kamar dai yadda cibiyar ƙididdiga ta UNESCO ta ambata cewa a sashen Afirka ta Yamma akwai yara da matasa waɗanda yawansu ya kai miliyan 258 da kuma 400,000 ba sa zuwa makaranta a wajejen shekarar 2018. Rahotannin kuma ya ƙara da cewa a shekarun bayan dai wannan ɓangare namu na Afirka shine ke ɗauke da kaso mafi yawa na yaran da ba sa zuwa makaranta. Daga cikin yara su miliyan 59 waɗanda suka cika shekarun zuwa makarantar firamare amma ba sa zuwa, da yawa daga cikinsu sun fito ne daga wannan sashen namu na Afirka. Wasu su kimanin miliyan 32 ko ma a ce sama da rabi waɗanda suke a wannan ɓangare namu. Sannan sashen kudancin Asiya suke mara mana baya wajen yawan yaran da ba sa zuwa makaranta, sun kai miliyan 13. Sa'an nan kuma dai wannan ɓangare namu na Afirka mu muke da mafi yawan yara da ake danne musu haƙƙinsu na zuwa makaranta, wanda kaso 19 cikin 100 ake tauye musu wannan haƙƙi nasu. Daga nan kuma sai arewacin Afirka wanda suke da kaso 9 cikin 100 na irin waɗannan yara, sai kuma kudancin Asiya masu kaso 7 cikin 100. Saboda haka akwai buƙata ta gaggawa saboda magance wannan matsala. Sa'an nan kuma duk da cewa ilimin firamare kyauta ne kuma dole a wannan ƙasa tamu, amma fa duk da haka kusan yara miliyan 10 da dubu 500 ba sa zuwa makaranta, kamar yadda hukumar UNICEF ta faɗa. Abin lura a nan kuma shine yawaitar waɗannan yara ba zai haifar da ɗa mai ido ba ga ci gaban ƙasa. Saboda haka ba amfani a yi taranto kuɗaɗe ana ta faman gine-gine bayan ba a mayar da hankali wajen gina zukatan jama'a da za su yi amfani da waɗannan abubuwan raya ƙasa. A yaran da ba a gina zukatansu su ne kuma waɗanda idan sun taso za su yi facakali da waɗancan abubuwa. Hanya mafi sauƙi da kyau ga jihohin Arewa wanda suka fi wannan matsala shine samar da yanayi da za a ƙara shigar da tsarin manhajar karatun Islamiyu da tsangayu bisa yadda tsarin manhajar matakin gwamnatin tarayya yake. Ta haka ne za a gyara tare da tseratar da yanayin karatun Islamiyu da na tsangayu kamar dai yadda jihar Kano take yi a halin yanzu. Wani abin sha'awar shine yadda Kano ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta taso haikan domin cimma wannan manufa ya kasance wata hanya ce ko 'yar manuniya cewar Kano ta amsa kiran da shugaba Muhammadu Buhari ya yi na jihohin Arewa da su tashi tsaye wajen gyara harkar ilimin makarantun Islamiyya. Hakan kuma ya yi daidai da shirin na dokar haƙƙunan yara mai suna 2019 Child Right Act, wanda aka ambaci cewar samar da ilimi ga yaro yana daga cikin haƙƙinsa na ɗan adam. Saboda haka ya zama wajibi a yaba wa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje saboda wannan babbar hoɓɓasa da ya yi na mayar da yara makaranta, wanda ba ƙaramar dabara ba ce ta gina rayuwar wannan yara a nan gaba. Ya kuma zama wajibi ga gwamnatin jihar Kano ta fahimci cewa wannan gagarumin shiri na janye yara daga kan titi, a hana su gararan ba, sannan a sa su ko a mayar da su makarantu, abu ne wanda ya fi ƙarfin faɗa a baki kawai, musamman ganin yadda matsalar yara da ba sa zuwa makaranta ya addabi wannan sashe namu na Afirka, kamar yadda masana da ƙwararru suka faɗa. Daga cikin matsalolin da ake danganta wannan taɓarɓarewar ilimin yara da su sun haɗar da rashin isassu da ƙwararrun malamai a wannan makarantu da kuma rashin koyon yadda ake koyarwa gami da kyakkyawan yanayin koyarwar. Hakanan an ƙara da cewa akwai dalilin kasancewar zaman yaran a irin Nan na can ciki waɗanda harkokin more rayuwa suka yi musu ƙaranci, da kuma irin yaran nan da suke da wata tawaya a halittarsu, gami da irin yaran da ke wajen sansanin 'yan gudun hijira haka. Sannan an gano cewar hatta shi kansa wajen neman ilimin, muddin ba a neme shi ta yadda ya kamata ba, watakila saboda rashin sanin yadda ya kamata a neme shi kuma mai inganci, hakan ma yakan iya haifar da rashin zuwan yaran makaranta. Hatta ma yadda wasu ke ganin samsam bai kamata a neme shi ba, ana ta sukarsa. Misali a nan shine 'yan ƙungiyar nan ta Boko Haram, wacce take ganin neman ilimin bokon ma haramun ne baki ɗaya, wanda kuma su a nasu wajen ma wai shi wannan ilimi ba wani abu ba ne illa harkar shaidanci su a wajen su, kamar yadda abin yayi kamari a Arewa maso gabashin Najeriya. Sannan kuma akwai maganar ware wata ƙaramar ƙabila wajen bayar da shi wannan ilimi. Duk waɗannan dalilai ne da suka sa yara suke gujewa zuwa makaranta. Sannan kamar yadda a kudu maso gabashin Najeriya, su kuwa a irin nasu tunanin samun ilimin baya cikin abubuwan da suke tallafa rayuwar mutum ya zama mai dogaro da kansa a wajensu. Ɓangarorin ƙasar dai kowanne akwai irin nasa tunanin kan samar da ilimin zamani. Akwai tunani mai ƙarfi gami da cewa rashin kula da iyakokin ƙasar nan sosai wajen kula da baƙin haure yana ƙara tallafawa yanayin nan na haifar da tururuwar yaran da ba sa zuwa makaranta, kamar dai yadda gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje ya bayyana cewar mafi yawa daga cikin irin waɗannan yaran da ke gararan ba ba sa zuwa makaranta, wasun su ma ba daga ƙasashen nan suke ba, sun shigo ne daga ƙasashen ƙetare. Saboda haka babban abin lura a nan shine yin maganin wannan matsala abu ne da yake buƙatar tallafin ɓangarori daban-daban. Akan hakan ya zama wajibi Gwamna Ganduje ya samar da wani yanayi da zai ƙara inganta makarantu tare da samar da kayan aiki na zamani da kyakkyawan wuraren koyarwa tare da horaswa kan horaswa na malamai da suke karantarwa a waɗannan makarantu, tare da kuma dukkanin wasu hanyoyi da za su ƙara inganta koyo da koyarwa. Saboda haka muna kira ga ragowar jihohi da su yi koyi da jihar Kano kan irin wannan hoɓɓasa da jihar ta farfaɗo tun daga lokacin da Gwamna Ganduje ya ƙaddamar da wannan kyakkyawan shiri na inganta harkar ilimi. Hakan yana cikin abubuwan da za su ƙara tallafawa al'umma a nan gaba. Rashin hakan kuma na nuni ga wata sangartacciyar lalacewar al'amura a nan gaba. Ya kamata a fahimci cewa akwai wata alaƙa mai ƙarfin gaske tsakanin ingantaccen ilimi da kuma ci gaban tsarin mulkin dimokuraɗiyya, kamar yadda tsohon ɗan gwagwarmayan nan kuma tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Nelson Mandela ya ce, lafiya da kuma ci gaban mulkin dimokuraɗiyya na samuwa ne ta hanyar samar da al'umma mai ilimi kuma wacce take kanta a waye. Wani abin luran kuma shine shi fa ilimi wani doki ne da yake ɗauke da ma'anar ainihin ƙarfafa al'ummarsu san menene yake musu ciwo, tare da ba su damar yin zaɓin da suke so a rayuwarsu ba tare da wani ya zare musu idanu ba. Tun asali ma shi ilimin shine yake ba al'umma dama su tambayi shugabanninsu ta yaya suke tafiyar da alhakin da aka ɗora musu a matsayinsu na shugabannin jama'a, wanda hakan yana ƙara inganta samar da shugabanci da shugabannin masu adalci. Kuma alhakin gwamnatin jihar Kano ne ta yi duk mai yiwuwa wajen faɗakar da iyayen yara, musamman waɗanda suke a karkara da kuma iyayen da ba su yi karatu ba, cewar ilimin firamare har zuwa sakandare kyauta ne. Wataƙila za ka samu duk abin nan da ake ta magana a kai, su ba su san ma kyauta ilimin yake ba. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wani kuma babban abin luran shine saboda gudun yaran da suke bakin haure su yi tururuwa wajen sharɓar garaɓasar da gwamnatin Ganduje ta kawo, har ma ta kai waɗanda aka yi saboda su ba su ci gajiyar abin ba. Ya zama dole jami'an shige da fice su ƙara miƙewa tsaye wajen tantance gami da lura da waɗanda ke shigowa, ma'ana a san daga inda suke da kuma inda za su je. Sa'an nan kwanaki ko watanni nawa za su yi a wuraren da suka zo. Saboda haka amfani da katin ɗan ƙasa da ragowar hanyoyin yin rijista ta 'yan ƙasa take da muhimmancin gaske a wannan tafiyar da dukkanin al'amuran da ke biyo baya. Wannan dai fassarar sharhin jaridar The Guardian ne wanda ta wallafa a ranar Juma'a 4 ga watan Oktoba 2019 a shafi na 16, wanda babban sakataren yada labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar ya fassara, ni kuma Abubakar Murtala Ibrahim na karantu.
Nan kuma gobara ta tashi a kwalejin ilimi ta tarayya da ke Kano a daren jiya, inda wani ofis ya ƙone ƙurmus. Shaidun gani da ido sun ce gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 9:30 na daren jiya, inda aka alaƙanta tashin gobarar sakamakon wutar lantarki da aka kawo cikin daren. Majiyarmu ta rawaito cewa jami'an tsaron kwalejin da wasu ɗaliban su ne suka yi ta ƙoƙari wajen kashe Gobarar don gudun yaɗuwar gobarar a sauran ofisoshin da ke makarantar. Ofishin da ya ƙone dai shine wanda ake ajiye tsofaffin takardun jarrabawar kwalejin. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa babu asarar rayuka ko jikkata sakamakon tashin gobarar. Nan kuma an kira ga mata cewa za su iya cimma burinsu da suke so tabbatar da shi duk da ƙalubalen da za su fuskanta a rayuwa. Wata soja ta farko da ta fito daga makarantar horon sojoji da muƙamin Lieutenant Oluwaseun Oyetunde ita ce ta yi wannan kira ga mata. Oluwaseun ta bayyana hakan ne a wurin taron ƙarawa juna sani da ƙungiyar Toys to Health Initiative ta shirya a matsayin ranar 'yan mata ta duniya da ya gudana a jihar ta Kaduna. Oluwaseun ta ƙarfafa wa mata gwiwa kan tunkarar hanyoyin da za su inganta rayuwarsu. Daga jihar Abuja kuwa, mutane takwas daga cikin 10 da aka yi garkuwa da su a ranar Litinin ɗin da ta gabata a ƙauyen Fegi da ke Kuje, jihar Abuja. Mutane takwas daga cikin 10 da aka yi garkuwa da su a ranar Litinin da ta gabata a ƙauyen Fegi da ke ƙauyen da ke Kuje da ke Abuja an sako su. Sai dai wani rahoto sun tabbatar da cewa ba a sako su ba ne sai da suka biya a miliyan 5 a matsayin kuɗin fansa. A cewar wani ɗan uwan mutanen, Almajid Dawo, ya ce an sako mutanen ne takwas, sai dai biyun har yanzu suna hannun mutanen da suka yi garkuwa da su. A cewar shi, sun sha wahala sosai a hannun masu garkuwa biyo bayan jinkirin da aka yi kafin a ba su kuɗin fansar. Wani mutum ya yanke jiki ya faɗi a filin jirgi na Murtala Muhammed da ke Legas, inda ya mutu nan take. Mutumin mai suna Jude Oladapo, ɗan shekaru 44, ya yanke jiki ya faɗi ne sakamakon an sanar da shi mutuwar matar shi. Oladapo yana filin jirgin sama ne inda yake niyyar tafiya ƙasar Faransa. Mai magana da yawun 'yan sandan da ke filin jirgin Murtala Muhammed, DSP Joseph Alabi, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce Oladapo an kira shi ne a wayarsa aka sanar da shi mutuwar matar shi, nan take ya yanke jiki ya faɗi da misalin ƙarfe 5:30 na yammacin jiya Lahadi. Da tuni dai likitoci suka tabbatar da rasuwar Oladapo. Masu kallon mu, kuna sauraron labaran Matashiya ne daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya. Ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bayyana ra'ayoyinku ko ba mu shawarwari akan labaran da muke gabatarwa a kan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata.
Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC sun fara shirye-shiryen tsunduma yajin aiki wanda za su shiga a gobe Talata 16 ga watan Oktoban 2019, biyo bayan ƙin biyan sabon farashin albashi mafi ƙaranci 30,000 da gwamnatin ta yi. Wannan sanarwar ya fito ne ta ƙunshin saƙonni da uwar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta aike wa shugabannin ƙungiyoyin jihohin ƙasar nan, wanda babban sakataren ƙungiyar Emmanuel Ugboaja ya sanya wa hannu. A cewar saƙon, wannan yajin aiki da za a tsunduma a gobe haɗin gwiwa ne da ƙungiyoyin 'yan kasuwa wato TUC da sauran manyan ƙungiyoyin da ke goya wa ƙungiyar ƙwadago baya. Uwar gidan ƙasa Najeriya Shugaba Aisha Buhari ta bayyana dalilan da ya sa ta bar Najeriya na tsawon watanni, inda ta ce ta tafi ƙasar Ingila ne don binciken lafiyarta, daga bisani kuma ta ziyarci 'yarta Zahra Buhari wacce ta haihu a ƙasar Sifaniya. Aisha Buhari ta bayyana hakan ne ga manema labarai jim kaɗan bayan ta sauka a filin tashi da sauka na jirgin sama ke Nnamdi Azikiwe da ke birnin Abuja a jiya Lahadi. Uwargida Aisha ta yi kira ga 'yan Najeriya da su guji yaɗa labaran ƙarya, ta kuma gode Allah da ya dawo da ita gida lafiya bayan ta karɓi shawarwari daga bakin likitoci a ƙasar Birtaniya. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, hatsarin da ya afku tsakanin wata motar safa da jirgin ƙasa ya yi sanadin mutuwar mutane takwas, inda kuma mutane bakwai suka jikkata. Haɗarin dai ya faru ne a ƙasar Mexico, inda hukumomin ƙasar da kuma masu kai agajin gaggawa suka bayyana cewa direban motar ya yi ƙoƙarin tsallake layin dogon ne kafin jirgin ya ƙaraso. Sai dai kafin tsallakewar tasa jirgin ya ƙaraso, inda suka yi taho-mu-gama da motar. Haɗarin dai ya faru ne a ƙauyen La Villa na jihar Querétaro ta ƙasar Mexico. Tuni dai ƙungiyar agajin suka kwashe wanda suka jikkata zuwa asibiti don ba su kulawa ta musamman. Sai fagen wasanni. Wasan da aka buga a jiya na sada zumunta tsakanin ƙungiyar Najeriya ta Super Eagles da ƙasar Brazil an tashi 1-1. Wannan wasan shine karo na huɗu kenan da ƙasar Brazil ta buga a wasan sada zumunta ba tare da samun nasara ba. Wasan sada zumuntan an kara ne a filin wasa na ƙasar Singapore, inda aka kai ruwa sosai a wasan. Ɗan wasan Glasgow Rangers Aribo shine ya samu nasarar zira wa ƙasar Brazil ƙwallo a ragarsu, yayin da Casemiro shi ma ya zira wa Najeriya ƙwallo a cikin ragarta, inda ya ba da damar wasan aka tashi canjaras da 1-1. To, daga labaran wasanni muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanin labaran da kuka ji. Kun ji cewa shirin ba da ilimi kyauta a jihar Kano abin koyi ne ga sauran jihohi. Haka zalika kun ji cewa ofishin ajiye takardun jarabawa ya ƙone ƙurmus a kwalejin tarayya da ke Abuja da ke nan jihar Kano. Ƙungiyar ƙwadago ta shirya tsunduma yajin aiki a gobe Talata. Kun ji cewa taho-mu-gama tsakanin motar safa da jirgin ƙasa ya sanadin mutuwar mutane takwas. Amma idan dukkan wanda suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, musamman wanda suka ba da gudunmawa, da musamman Abubakar Murtala Ibrahim, wato shugaban wannan gida gaba ɗaya. Ni da na karanto, Ahmad Hassan, nake cewa kasance da mu ko da yaushe.